بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku maraba da wannan lokaci mai albarka a wannan darasi namu mai albarka, darasin Hisnul Muslim, wanda yake addu'o'i ne wanda aka samu su a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke masu amfani ne masu matuƙa. Za mu tashi yau akan addu'ar shiga, akan addu'ar fita daga banɗaki, wacce ita ce addu'ar da ta zo bayan addu'ar shiga banɗaki. Darasinmu na ƙarshe a wannan littafin shine darasin addu'ar shiga banɗaki. Malam ya ce mana du'a'ul khuruj min al-khala, kamar yadda a can ya ce du'a'u dukhulil khala. Na farkon aka ce al-khala'u a yaren Larabci, abinda ake nufi da shi shine gurin da babu komai ko abin da babu komai. Kamar misali a ce hadhihi al-ghurfa khaliya, bi ma'ana wannan ɗakin ba komai. A ce hadhihi ka'satun khaliya, wannan kofi ne wanda ba komai. Wa hadha wi'a'un khali, wannan mazubi ne wanda ba komai a ciki. To duk abin da babu komai sai a ce, duk abin da yake ba komai a cikinsa ana ce masa khali. In aka ce alkhala, abin da ake nufi da shi shine mutum ya keɓanta a wani guri wanda ba kowa saboda biyan buƙata. Shi ne abin da ake nufi da alkhala, bi ma'ana yakhlu anin nas, bi ma'ana ya keɓance ya ɓoye daga ganin jama'a. To shine alkhala, bi ma'ana khala bi nafsihi, ya ɓoye kansa daga idanuwan jama'a, shi ake nufi da alkhala. A da kamar yadda muka sani, idan mutum ya tashi zai yi bayan gida ko zai kama ruwa, ba wani guri na musamman da aka tanada na yin haka, sai dai ya tafi bayan gari ya ɓoye inda ba idan mutane, inda zai ɓoye idan zai ɓoye daga ganin mutane, sai ya je ya biya buƙatarsa a nan. To a hankali a hankali ana tafiya har aka zo ana gine-gine, har ya zamanto mutane sun waye, ana keɓanta gurin wanka daban a cikin ginin gida. To sai mutum ya rinka shiga yana biyan bukatunsa a nan. To sai aka samu suna biyu na wajen kama ruwa da wajen yin bahaya. Kaga in ka je gurin Larabawa za ka ji ana cewa hammam, za ka ji ana cewa dauratul miyah. Abin da yasa aka samu irin wannan, so da da aka fara wayewa sai ake bambantawa, gurin wanka daban, gurin kuma kama ruwa da yin bahaya daban. To idan dauratul miyah ba haya za ka yi ko kama ruwa, to sai ka je dauratul miyah. In kuma wanka kawai za ka yi, sai ka je hammam. To daga baya kuma sai ya zamanto an ƙara ci gaba, an kasance hammam ɗin da dauratul miyah ɗin ana haɗa su a guri ɗaya. To sai duka ake kiransa da matsayin hammam. Shi yasa yanzu idan ka je wani gurin a ƙasashen Larabawa, in kana so ka kama ruwa sai dai ka ce hammam, in kana so ka yi wanka sai dai ka ce hammam. Hammam abin da ake nufi da shi mawanka kenan, ma'ana gurin wanka. Kalma ce wacce aka yi ishtiqaqin ta daga istihmam. Istihmam kuma shine wanka. To gurin da ake wanka shi ake ce ma hammam. To ya kasance yanzu da hammam da dauratul miyah duk guri ɗaya ne. To duk lokacin da ka zo zaka shiga hammam, to shine zaka faɗi wannan addu'ar, ko zaka shiga dauratul miyah. Zaka ga wasu suna rubuta dauratul miyah, nan suna rubuta hammam. Kamar misali in ka je masallatai na kan hanya wanda ake yin banɗakuna don mutum ya kama ruwa ya yi ba haya, za ga wannan ba a rubuta musu, ko da a ƙasashen Larabawa ne za ga ba a fiye rubuta musu hammam ba, sai dai a ce musu dauratul miyah. Amma in ka je a gidaje za ka ga ba sa cewa dauratul miyah, sai dai su ce hammamat. Saboda an haɗa da gurin wanka da kuma gurin kama ruwa, sai sunan gurin wankan ya rinjayi gurin kama ruwa, sai ya zamanto ba a ambatan zancen kama ruwan, ba a ambatan dauratul miyah, sai dai hammam. To kuma wannan yana da kyau a bayani a kansa, saboda duk inda ka je dan an ce Du'a dukhul al-khala ko du'a al-khuruj min al-khala, kar ka zata sai dai in ka je za ka yi bahaya a jeji ne za ka faɗi wannan addu'ar. A'a, duk lokacin da ka je za ka shiga banɗaki, sawa'an wannan banɗakin an haɗa shi da gurin wanka ko yau, duk inda ka je shiga banɗaki, sawa'an da akwai gurin wanka ko ba gurin wanka, in dai ka je ne don ka biya buƙatar ka ta yin bahaya da kama ruwa, to za ka faɗi wannan addu'ar. Kuma in ka gama za ka fito, in ka fito za ka faɗi wannan addu'a. Sannan da aka ce du'a dukhulil khala, baya nufin sai ka sa kafarka a cikin banɗakin za ka yi addu'ar, saboda bai halatta ba ka rinka ambatan Allah a cikin banɗaki. Du'a dukhulil khala, kaga aka ce idan mutum ya yi niyyar zai shiga banɗaki, abinda ake nufi kenan kana ƙofar banɗaki, kafin ka buɗe ka shiga sai ka faɗi wannan addu'ar, sai ka buɗe ka shiga. Ita kuma addu'ar fitowa daga banɗaki, shi ma ba kana cikin banɗakin, kana ƙofa, kana daidai ƙofar banɗaki za ka kama murƙa ka buɗe sai ka faɗe ta ba, a'a, sai ka fito daga banɗakin. Shi yasa aka ce du'a'ul khuruj min al-khala, ma'ana sai mutum ya fito daga banɗakin sai ya faɗi wannan addu'a. To wannan addu'a idan ka fito daga banɗaki shine sai ka ce ghufranaka. Ghufranaka kuma, abinda wannan kalmar take nufi, tana nufin cewa mutum yana neman gafara a gurin Ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu ghufranak ay as'aluka wa atlubu minka al-maghfira, kamar yadda malam ya ce, ai ina neman afuwa da yafiya a gurinka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka yi taqibi a nan, suka ce dalilin da yasa aka ce wannan addu'ar ita za a faɗa idan mutum ya fito daga bayan gida shine suka ce mutum ajizi ne, a ko ina yana iya yin kuskure, kuma mutum ba shi da ikon da ya abin nan ya yi wa Allah wafa'i wajen gode masa bisa ni'imomin da ya masa masu yawa. Don haka ta wajen ni'imomin da ya masa, wanda daga cikinsu shine cewa in ka shiga cikin bayan gida, abin da za ka yi shine dattin da yake cikin jikinka, da yake cikinka, wanda shine ya kasance sauran abincin da ka ci, to zai komawa datti, sai Allah ya baka iko ka fitar da shi, don saboda zamansa a cikin naka cutuwa ce a gare ka, zai iya jawowa ka kamu da wani rashin lafiya. To ashe kaga wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda shi ma ruwa idan ya bi jikinka ya gama amfaninsa, da akwai yanayin da yake komawa ya koma fitsari, sai Allah ya baka ikon fitar da shi ta wajen ka je yin bauli, to sai ka fitar da wannan ruwan mara amfani a jikinka. To ka ga ni'ima ce. Da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa gaɓaɓuwanka damar su tattauna wannan abincin, sannan kuma su ɗau wannan abincin su kai shi su raba shi a faɗin jikinka, a ba wa kowace gaɓa rabanta yadda za ta amfani da shi. To kaga wannan ni'ima ce matuƙa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya azurta ka da wannan ni'imar. To kaga baka da ikon da za a ce ka yi wa Allah wafa'i wajen gode wannan ni'imar, ta yi ma yawa. Saboda haka shi yasa aka shar'anta wannan zikirin in ka fito daga cikin banɗaki. Asali kaga kamata in ka fito daga cikin banɗaki ka zubar da wannan dattin da yake cikin jikinka, ka tuna da Allah, ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya kamata kenan, kan cewa ya baka dama, ya ma ni'imar fitar da wannan daudar da dattin da yake jikinka, bai barka da ita ba har ka cutu. Tunda ba wanda zai baka wannan damar. Kuma idan wannan din bai fito ba, me yake faruwa? Rashin lafiya kake kamuwa da shi, sai an kai ka asibiti an baka magunguna, an fito ma da shi da ƙarfi da yaji. To kaga ashe ni'ima ce. To saboda haka abin da ya cancanta kai a nan shine ka gode wa Allah. To kasancewa gode wa Allah da za ka yi ba zai ishe ka, baka da dama, baka da ikon da za ka yi wa Allah wafa'i wajen gode masa bisa wannan ni'ima da ya ma ta fitar da wannan datti, sai aka ce to ka nemi gafara a gurin Allah, ka nemi gafara a gurin Allah wajen kusuri da kake da shi Da rashin cika da kuma rashin samun dama da iko wajen ka yi wa Allah wafa'i wajen gode masa akan wannan ni'ima da yama.
Lokaci. Lokaci.
Da yama. Shi yasa aka umarce ka da kai istighfari kuma ka nemi gafara a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ka nuna ikon Allah da kuma falalarsa da ni'imarsa a kanka, da kuma ka nuna kuma godiyarka da miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan za mu tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.